Alaikum warahmatullah. A yau za mu yi bayani akan yadda mutum zai ɗauko application na e-naira ya saita shi kuma ya yi amfani da shi. Insha Allahu yanzu za mu je gadan-gadan wajen nuna muku yadda ake yin wannan aiki.
Idan ka shigo Play Store, za ka zo ka yi searching. Idan ka yi searching e-naira, za ta kawo ka nan gun. Nan gun maimakon ka ga open, za ka ga install. To already ni na riga da na yi installing ɗinta akan wayata, shi yasa za ku gani ta ce mini open. To da zarar ta kawo ka nan gun, abin da za ka yi, sai ka zo sai ka taɓa wannan open ɗin. Da ta kawo ta buɗe ma open, to abin da za ka yi nan gun, za ka zo ka sa phone number ka a nan gurin, sai ka zo ka sa phone number, nan kuma sai ka zo ka sa email address ɗinka. Da ka sa phone number ka nan, ka sa email address ɗinka nan, to abin da za ka yi na gaba, za ka zo ka taɓa wannan gurin da aka rubuta continue. Da ka taɓa, already za ta kawo ka wannan gurin da aka sa six digit token, enter the token sent to your email address. To abin da za ka yi, za ka je ka duba cikin email ɗinka da ka sa musu. Za ka ga wasu code guda shida, sai ka kwafo su, sai ka zo ka sa su a nan gurin. Bari mu je. Bayan ka shiga ka ɗauko, sai ka zo nan gun, sai ka danne kamar haka, sai ka yi paste. To da zarar ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan gun da aka sa verify, sai ka taɓa kamar haka. Automatic zai kawo ka gurin nan kamar haka, find your bank. To abin da za ka yi a nan gun, bankin ka da ka buɗe wanda kake da BVN number da shi, misali sai ka zaɓi bankin da kake so za ka buɗe shi wannan e-naira wallet ɗin da shi. To misali sai ka zaɓi bankin ka da kake ganin da shi ne za ka ji daɗin yin amfani da wannan e-naira wallet ɗin. Kamar mu da muke 'yan crypto, kar mu ɗauka cewar misali wai an buɗe wannan wallet ɗin ne domin a kama muku wani abu. A'a, to kuma innocent fa, wanda su ba sa harkar nan, wanda ba sa harka. To shi kenan kowa ma kenan haka ne za a kulle mai account. Tunda wannan e-naira an yi ta ne domin jama'a duka, kowa da kowa. To how to identify cewar kai kana yin wata harka ta kamar cryptocurrency, wanda kuma insha Allah su ba wai har hana suke ba, wanda idan muka amfani da wannan ita wallet ɗin, za mu taimaka mu hoɓɓasa ita kasuwancin nan namu na cryptocurrency, kuma su ma daga baya za su fahimci cewar ba wai harka ba ce muke yi wacce da rashin gaskiya. Za su ƙara fahimtar cewar wannan harka da muke harka ce ta gaskiya. Kuma bayan haka su ma wannan amfani da zamu yi da e-naira ɗin shi ma zai sa musu cewar ya kamata wannan, saboda ba mutanen da za su yi ma amfani da ita ma su ma fara amfani da ita, har mu sai 'yan crypto mun yi amfani da ita wannan e-naira ɗin tukunna ma za ma ta karɓu, saboda mutanen gari ba wanda ma ya san menene ma wani e-naira. Mu ne muka san labarin ta, muka san ma za a yi ta. To amfani da ita ya sa muka ɗaga darajar ta, su karan kansu su ma za su ji daɗi, kuma su ma za su fahimci menene wannan harka, za su ƙara fuskantar harka ta cryptocurrency, wanda su ma za su ma ƙara goya mana baya akan wannan harkokin namu muke yi wanda na arziki. To abin da za ka yi, sai ka zo ka zaɓi banki, misali sai ka zaɓi kamar let's say a ce a wannan bankin, let me choose this FCMB kamar wannan. Kai nan gurin za ka zo ka zaɓi wannan abin nan naka, za ka zaɓi ka zo ka seta date of birth ɗinka a nan, nan kuma za ka zo ka sa account number ka, nan kuma ka sa BVN number ɗinka. Shine abin da za ka yi. Nan kuma zai ka zo ka zaɓi password ɗinka. Nan kuma confirming za ka yi. Idan ka sa 12345 misali, nan ma sai ka zo ka ƙara sa 1235. Amma suka ce minimum character sai ya zama 12. Misali alphabet ɗin da za ka yi creating ɗin password ɗinka sai ya zama 12. Shine abin da suke buƙata a cikin wannan password ɗin da za ka yi. Suka ce strong password can be created by combine several common word. Avoid using series of word or number such as 12345 or ABCDEF. To mutum kar ya kasance wajen yin ya yi creating ɗin password a ce ya sa wasu lambobi wanda suke masu sauƙi wanda za a iya hacking ɗin account ɗinsa misali. To shine suke magana a nan gun. To yanzu za mu je za mu rubuta account number mu a nan, nan za mu rubuta bank verification number ɗinmu, nan mu sa password. Kuma wannan date of birth ɗinka ka tabbatar shine na kan number ɗinka, yayi tallying da na verification number da kuma na account number. To yanzu sai mu je gaba. Bayan ka gama sa duka wannan detail ɗin naka, ka sa password, ka sa date of birth ɗinka, ka sa phone number ka daidai, to zai kawo ka wannan gurin ya ce ma registration successful and account activation was sent to your email address. Kawai sai ka taɓa continue.
Kamar haka. To abin da za ka yi, sai ka email address ɗinka, sai ka je ka yi activating na wannan saƙon da suka tura maka. Kamar yadda kuke gani, bayan ka shigo cikin email address ɗinka, to abin da za ka yi, za ka taɓa wannan activate wallet ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga yanan suna sanarwa cewar a rana zan iya transaction abin da ya kai na 200,000 naira. Maximum kuma abin da zai iya kasancewa a cikin wallet ɗina ba zai haura ₦500,000 ba. To shine wannan wallet ɗin. Kaga dai ɗan abin da za ka yi trading da shi, a misali ka yi withdraw ko wani abu, insha Allahu ma in dai ba wani harka kake ba ma, za ka ga wannan limit ɗin ya ishe ka haka. Misali, kafin Allah ya sa kuma su ɗan ƙara kawo wasu hanyoyi wanda za su ba da damar mutum ya ƙara daily limit ɗinsa na transaction da kuma balance ɗin da zai kasance a cikin wallet. To abin da za ka yi, za ka taɓa activate wallet ɗin nan kamar haka. Kun gani, gashi suka ce mu "Congratulations, your wallet has been activated. Thank you for sign up." To abin da za ka yi kawai, za ka koma cikin application ɗinka, ka sa a password ɗinka da email address ɗinka, kawai ka buɗe wallet ɗin, ka ci gaba da sabgoginka. A bayan ka taɓa ka gama wannan activating ɗin daga cikin email ɗinka, to sai ka dawo nan gun, sai ka zo nan gun ka sa email address ɗinka, nan ka sa password ɗinka, sai ka taɓa login in ɗin nan, sai kai ka cikin application ɗin nasu. A bayan ka taɓa wannan gurin, automatic zai kawo ka nan gurin, zai kawo ka wannan interface ɗin. Wannan shine wallet, shine kamar abin da za a yi, za ka yi depositing da shi. Yau wannan shine kamar account name ɗinka. Akwai kuma wasu wannan da za ka gani, shi kuma shine account, kamar account number ɗinka. Yauwa, shine kamar account number ɗinka. Idan ka taɓa receipt ɗin nan, request specific account. To wannan shine abubuwan da tsarin cikin eNaira yake. Insha Allahu a next video kuma za mu kawo muku shauran bayanai.
Kar kuma daɗin bidiyo ya sa a manta ba a danna mana subscribing ba da alamar ƙararrawa. Wannan shi ke ƙara mana ƙwarin gwiwa muke ƙara sa muku bidiyo. Kuma za mu kawo muku ci gaban wannan bidiyo a next video, kama daga yanda za ku yi a P2P, ku sa payment method ɗinku na eNaira, kuma ku canja eNaira zuwa naira zuwa account ɗinku na gida. Mun gode.